Matsalar tsaro, talauci da taɓarɓarewar tattalin arziki na daga cikin abin da ya sa gwamnatinmu sauya salon tafiyar da mulki da matakan tattalin arziki. Wasu daga cikin kalaman shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu kenan a yayin da yake jawabin cika shekara 2 da hawa karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa ta aiwatar da wasu tsare-tsare da za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar tare da haɗa kan al'ummar ƙasar a wuri ɗaya domin gina ƙasa, kuma tuni aka fara ganin amfanin hakan. Tinubu ya bayar da misalin yadda aka fara samun sauƙin hauhawar farashin kayayyaki, inda farashin shinkafa da sauran kayan masarufi ke faɗuwa ƙasa, ɓangaren mai da iskar gas ma na ci gaba da farfaɗowa, tattalin arziki ya fara daidaituwa, inda a rubu'i na farko na wannan shekara aka samu kuɗin shiga da suka kai tiriliyan 6. Tinubu ya ƙara da cewa a ƙarƙashin shirin Sabuwar Najeriya, wato Renewed Hope Agenda a Turanci, gwamnatinsa ta yi alƙawalin magance matsalar tattalin arziki, inganta tsaro a faɗin ƙasar, kawo ƙarshen cin hanci da rashawa, gyara yadda salon mulki ke tafiya da fitar da al'umma daga cikin mawuyacin halin talauci. Shugaban Najeriya ya ce duk waɗannan gyare-gyaren za a yi su domin rage tsadar rayuwa da inganta tattalin arziki da farfaɗo da harkokin kasuwanci wanda zai jawo masu zuba hannun jari zuwa Najeriya. Daga ƙarshe dai, shugaban ya yi godiya ga 'yan Najeriya bisa juriya da goyon bayan da suke bashi, wanda ya ce hakan ya bashi damar cimma duk wasu nasarori da gwamnatinsa ta samu. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.